الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
وقال الله تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wanda na faɗa jiya abu huɗu ne a ciki. Akwai mursilu, shine Allah, shine arsalna. Akwai kuma mursalu, shine annabi alaihi, shine ka din. Sannan arsala din shine risala. Sannan mursalu ilaihim sune al'alamina. Alam aka aikowa. Sannan risalar babba ce, akwai rahama a cikinta, rahamar da ba ta da iyaka. Ko aljanna ai ba za ta cika ba, saboda tun da ya halicce ta cayi da ita imtaddi miqdara rahamati, kawai buɗuwa take har yau, ba za ta tsaya ba. Wannan rahamar, ka duba ka ga Ramadan, an mana shi alfarma, duk al'ummar da ake wa wanda duk Ramadan ya kama har ya mutu bai abin da Allah ya ji kansa, wannan ya shiga uku. In ya shiga wata ko bakin ƙofa, Malaka Jibril ya addu'a alai sai ce kar a yi da shi, annabi ya ce amin. Amin. Al'ummar mu Allah ya mata daraja, wanda ya riski iyayensa sun girma, shi ma ƙofa aljanna ce, in ya sake har suka mutu ya samu shiga aljanna ba, shi ma wannan ya fada cikin gadari. Sannan muka lura da wannan al'ummar, za mu ga cewa duk watan duniya sai an yi wa al'umma gafara sau takwas. Duk Litinin al'umma annabi alaihi gaba ɗayanta babu rigin taka, kowa sai an masa gafara, sai wanda ba sa magana da ɗan uwansa, wannan za a ce da ahu ma hatta ya tsariha, a wasu sai sun sasanta, su kaɗai ke togacewa. Duk Alhamis sai an yi wa al'ummar nan gafara gaba ɗayanta, maza da mata, yara da manya, wanda ba sa magana da juna ban da su. Amin. To kaga a wata ai akan sami Litinin huɗu, ana samun Alhamis huɗu. Ba wata al'umma da take wannan alherin bandin ko shi haka Allah yake, ana dinga ɗaukan aikin bayan ana tafiya da su. Sannan babu wata al'umma da ta san me ake yi in an zo mutuwa ta sani. Amma mu ne al'ummar da aka gaya mana ga salon mutuwa, ga yadda take, ga yadda take, da kuma rabe-raben masu mutuwa. Sannan abin da yake cikin kabari, al'ummar ta gabacin bata san komai ba, amma ta mu ta sani. Abin da za a filin kiyama ta al'ummar ta sani. Abin da za an zarce nan ta sani. Abin da za a wuta ta sani. Wanda za a cikin aljanna ta sani. Shi yasa da Ubangiji yake cewa rusalu alaihima shiwazun min narin ko wa nuhasun falatan tasra, sai ce fa bi ayyi ala rabbikum wa tukazziban. A faɗa maka wuta za ta dinga tartsatsi, ba za a iya kare ta ba, wasu aka ce ni'ima ce. Saboda me ya zama ni'ima? Saboda an gaya maka tun kana da rai, ba sai da ka je ka da ita ba, sai ka ɗau mataki. Wanda duk ya riga ya faɗa ta ba shi da uzuri. To al'umma ita kaɗai ce take da wannan. Domin ita aka ɗorawa alolan nan, sai da aka ware gaɓoɓin da za a wanke filla filla filla, aka koya yadda za a yi. Ba al'umma take da wannan wanda sallan nan an fitar mana da ita, an fitar mana da alƙibla da komai, an tsara mana kowane irin abu, duk abin da muke da buƙata a rayuwa babu abin da ba kawo mana shi, an koya mana ga yadda za mu yi ba. To wannan yana daga cikin rahama ta aikin annabi alaihi salatu wassalam.
Sannan Annabi alaihi salamu abin da ya zo da shi shine kamar mutane ne sun faɗa teku, ruwa zai halaka su, sai ko aka jefa masa falmara ta roba, life jacket, kawai ya kama, in ya saka ba zai nutse ba sai kai bakin gaba. To da haka wanda duk kaga bai tsira ba to bai aiki da ita ba, in ya batta ba zai tsira ba, amma wanda ya riko da ita to zai tsira. Allah ya sa mu dace.
آمين. قال أبو بكر محمد بن طاهر: زين الله تعالى محمدا صلى الله عليه وسلم بزينة الرحمة، فكان كونه رحمة وجميع شمائله وصفته رحمة على الخلق.
Yawa, kala Abubakar Muhammad bin Tahir, Muhammad Abubakar Muhammad dan Tahir ya ce zayyana Allah Muhammadan sallallahu alaihi wasallama bi zinatir rahmati. Allah ya yi wa Annabi alaihi salam kwalliya da ado, amma kwalliyar da kwalliya ce ta rahama, saboda karahimi ne, akwai jin kai alaihi salatu wassalam. Wani ayari na waɗansu matasa suka zo Madina suka sauka a gurin Annabi alaihi salam, sai da suka kwana wajen 20, Annabi yana lura da su sai ya tambaye su, ba kuka bari a gida ne? Sai baki duk masu iyali ne, ce to ku koma gida. Saboda rahama, koma gida. Ya ce musu in kun je in lokacin sallah yayi a samu ɗaya ya kiran sallah, sannan wanda ya fi ku shekaru ya zama shine zai muku limanci. Shi da kansa shugaban ayarin ya ce ya fahimci Annabi alaihi salam rafiqan rahima, jin kansu ya fahimci suna ɗan shan wahala, suna da begi, amma ba za su iya tafiya ba, sai ce su koma. Amin. Kun ga yanda iwa Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu, in ana tafiya Annabi sai shine a ƙarshe, ba ya wuce gaba saboda jin ƙai. Duk wanda ya samu wani rauni tafiya za ta kakare masa, to shi ne sai ya taimake shi. In ya gaba duk wurin tafiya gaba za ta na bayan abu ya same su ba za a gane ba, to amma tun da shi ne shugaban tafiya ba wanda ya isa wani abu ba shi. Saboda sai ke bi a hankali, duk wanda aka yi samu matsala sai a warware masa. Daga Jabiru da matsala, shi me ya faru? Ce raƙumin ne. Sai ce to durƙusar da shi. Durƙusar ce tashe shi, ya sa ƙafarsa mai albarka mai alfarma sai da ke gwiwar raƙumin, sai ce sake durƙusar da shi, sai tashe shi hau. Sai ya wuce, sai da ya fi duk sauran raƙuma. Amma duk da wannan da ya masa, Jabiru ɗan Abdullahi ya ce yana ƙirgawa. Annabi alaihi saboda wannan matsalar ta same ni na ji damuwa, sai da ya nema mun gafara su 21. In an yi gaba sai ce Allahumma gafir li Jabir. An tafiya an yi tafiya sai ce Allahumma gafir li Jabir. In an yi tafiya an yi tafiya sai Allahumma gafir li Jabir. To rahama ce. Ƙananan yara haka yake musu, manya haka yake musu. Ya zo yana sumbatar yara, sai Akra ibn Habis sai ce Rasulullahi haka kake wa yara? Ya ce yi, ni kuwa na da ‘ya'yana maza sun kai 10 ban taɓa sumbatar ɗaya ba. Sai ga fuskar Annabi alaihi salam ta canja. Ya ce me zan iya maka in Allah ya cire rahama a zuciyarka? A can ɗin nan tun da ya so bi sai dai na fitowa saboda rahama. Inda ya ci gaba yi har ƙarshen Ramadan to sai zama dole. In ya zama dole ko ba za a iya, saboda jin ƙai sai ya bari. Yana ce lola an ashuka ala ummati la amartukum biswaki ma a kulli wudu'i. Ba dan kana nawaya al'umma ta ba da na umarci su yin aswaki a kowace alwala saboda alherin, amma in ya ce a yi to zai zama nauyi, amma ya bar shi a buɗe. To wanda yake da hankali da basira yake da kuma dama to sai in ba samu ba shi kenan, ba abin da zai hau kan mutum na zunubi ko laifi ba. Fakana kaunuhu rahmatan, kasancewarsa ta zama rahama.
Wa jami'u shama'ili,
dukkanin ɗabi'unsa su ma alayhi salatu wassalam sun zama rahama ne.
Wa sifatihi rahmatan alal
khalqi, rahmatan alal khalqi, wato jin kai ne ga halitta gaba ɗaya. Ko dabba da za a yanka sai da ya faɗa, inna laka tabar isana ala kulli shay. Idza qataltum fa asinu al-qitla.
Wa iza zabahatum fasuna zabiha wa yuhidda ahadukum shafaratahu wa yuri zabihatahu. Kuma ya hana ai karan bara da abu mai rai. Dan mutum yana koyan harbi, ya je ya aje akuya ko wata tsuntsuwa ya dinga gwadawa akan ta banda wani. Ko yana da wani magani na wani kaudabara a ɗaura wata wani abu mai rai ya gwada a jikinsa, ba zai ba.
Faman asabahu shay'un min rahmatihi fa huwa naji, fa huwa naji fi darain.
Wanda wani abu daga cikin rahama Annabi alaihi ya saba shi, ya shafe shi, shine wanda yake mai tsira fi darain, a gidajen nan guda biyu, duniya da lahira.
Min kulli makaruhin.
Ya kuɓuta daga dukkan makaruhi. Duk wani abun ki ya rabu da shi. Inda wannan rahamar ta same shi, shi.
Wal wasilu fihi ma ila kulli mahbubin.
Ga da al'umma tana kan tafarkinsa alaihi salam. Mata suna nan akan wannan, suna kiyayewa, suna sa sutura su rufe jikinsu, ba sa iya haɗuwa da ɗa namiji. Ana kyamar zina, ana ƙinta, kwana guje mata, kowa yana neman halak. Duk abin da ba na halak ba kowa guje masa yake. Al'umma tana riƙe da amana, tana riƙe da zumunci, tana riƙe da kyautatawa, tana riƙe da taimako, tana riƙe da ganin girma, tana riƙe da ƙaddarawa da sanin alheri. Wannan su ne rahamarsa. Duk wanda aka yi abin alheri kuma ƙanƙantarsa yana sane, kuma sai ya rama da alherin. To lokacin da take wannan, sai mutum ya tafi yasa duk inda yake so, ba jin tsoron komai, a cikin kwanciyar hankali, ba mai kama shi, ba mai masa kaza. Duk wanda zai hudda da shi, in ya kirawo shi, in ya ɗauki dukiya ko mun yawanta ya bashi, tana nan, za ta yi abin da za a yi ta ƙaruwa. Shi babu baƙin ciki, shi babu baƙin ciki, shi babu cuta, shi ma babu cuta, babu ƙyashi duka. Al'umma sai ta zamanta lafiya. Mutum suke jin wani hawan jini, suke jin wani ciwon suga, yaushe ake wata olsa. Mai arziki duk wanda yake ƙarƙashin su girmama shi yake, ko baya nan ba mai zagin sa, ba mai zagin ƴaƴansa. Masu mulki ba na ganin girman su. Kalmomi kyawawa ne suke fita daga bakin mutane. Ƴaƴa ƙoƙari ake a gina su saboda rayuwar gaba. Al'umma sai ta zamanta lafiya, ta kuɓuta da dukkan makaruhi. In mutum ya shiga inda wanda ba musulmi suke ba, cikin dare mutum ya yi magana, muryarsa ta fita aka ji. Wanda ba musulmi ba in ya gane gurin zama yake, gurin kwana yake nema, zai fita daga gidan da 'ya'yansa da matansa ya koma bayan gidansa ya kwana, ya ba musulmi gidan ya kwana. A nan ƙasar da kuma kewayenmu na Najeriya da duk haka ake. Amma da aka sauka daga wannan, in aka ji muryar mutum to sai dai ƙafarsa ta kai shi. Sauka aka yi daga abin da ya zo da shi a nesa. An sauka. In ya ce kar a yi, kowa sai shiga tawili dan ya yi. In ya ce a yi, kowa sai shiga tawili dan wato dan kar ya yi. Walwasil fihi ma ila kulli mahbubi. Shine mai saduwa a cikin su baki ɗaya duniya da lahira, ila kulli mahbubin, zuwa dukkan abun so.
Ala tara anna Allah ta'ala yaqulu.
Baka ganin cewa Ubangiji madaukakin sarki yana cewa
wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Lil alamin.
Fa kanat hayatuhu rahmatan wa mamatuhu rahmatan.
Sai rayuwarsa alayhi salamu ta zama rahama ce, kuma barinsa duniya shi ma rahama ce.
Kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kama qala sallallahu alaihi wasallam.
Wancan faɗi wanda zai gane sai wanda Allah ya haska ya san me ake ciki. Me ake ciki wannan. Kama kala sallallahu
Kama kala sallallahu alaihi wasallama.
Wanda manzo Allah mai tsara mutum Allah ya ce
hayati khairul lakum wa mauti khairul lakum.
Rayuwa ta alheri ne gare ku, wa mauti khairul lakum, ko bari na duniya shi alheri ne gare ku.
Kama qala alaihi salatu wassalamu.
Yadda mai tsira da amincin Allah ya ce.
Idza arada Allahu rahmatan bi ummatin qabada nabiyaha qablaha waja'alaha laha faradan wa salafan.
Kuma yadda ya ce alaihi salamu, idza arada Allahu rahmatan bi ummati, idan Allah ya nufin rahama ga al'umma, abada da biya sai karɓar annabinta qablaha kafin ita, waja'alahu laha faradan, sai ya sa ya zame mata rigayi, salafan da kuma dai rigaya. Amma aka ce farad shine kamar yadda a zamanin ake ta advance party ko advance team. In za a yi tafiya, ko shugaban ƙasa ko gwamna ko wani mai isa, sai waɗansu sun tafi sun je sun tabbatar da aminci da inda za a, security komai ya tabbata, sun tabbatar da inda za a sauka, sun tabbatar da abincin da za a ci da inda za a ci da duk inda za a, an masa tsari, to shine faraɗa. To in Allah ya nufi al'umma da rahama sai karɓi ran annabin alaihi salam, sai je diye mata wa'annan kafin ta zo ya gama gyara mata komai.
Wa qala Samarqandi rahmatan.
Sannan a wannan ɗin da yi kuma Ya zama rahama dai ga wannan in ya tafi ta kuɓuta.
Rahmatan lil alamin.
Ta kuɓuta. Domin sauran al'ummai ai annaban suna da ake halaka al'umma, to wannan ta ɓaci. Annabin Lutu alaihi aka ce fita da shi da iyalansa, kar ku wayoyo. Suka fita ba su wayoyo ba kuwa. Allah ce ja'alna ahliha safila, gaggara ka cizge shi aka kifar da shi. Amtarna alaihi hijaratin min sijil, aka yi musu ruwan duwatsu wanda yake kankara amma ta cikin wutar jahannama. Aka kuma tsine musu, aka ce an nesanta su daga rahama. Haka aka yi wa mutanen annabi Nuhu alaihi salam, bu'udan lil qawmi zalimin. Haka aka yi Samudu, haka aka yi wa Adu. Duk wanda ake ba a so sai halaka shi. Annabin zai fita daga garin sai ce na satu lakum walakin la tuhibbuna nasihina, ne muku na sai ma ba san masu nasiha. Yana gama fita shikenan sai abin ya zo sai ya gama da su. Idan su Fir'auna kaga duk haka aka yi musu. A nan wasu yana kallo a gabansa aka halaka su kaf. Amma al'ummar da Allah ne fiye da rahama za su kai. Annabi alaihi salamu ya yi hajjin ban kwana, ya ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu. Zan tafi zan bar muku abin da in ku riko da shi ba za ku bata ba. Kitaballahi wa sunnati, littafin Allah da sunnata, da kuma tafi. A ƙarshe suna Abubakar da ya zo ya ɗora duk abin da annabi sallallahu ya yi, shi ya ɗora. A ƙarshe Ƙur'ani ma ai rubuta shi, ya zama shine farkon rubutaccen abu na larabci da aka taɓa yi kuma ingantacce. Sai na Abubakar Umar ya zo ya ɗora radiyallahu anhu, sai na Usman radiyallahu ya ɗora, sai na Ali radiyallahu ya ɗora, sannan aka ci gaba. Abu yana ta tafiya, al'umma tana ta ci gaba. To rahama ce. Da ba a so ta da rahama ba, to sai a halaka al'ummar gaba ɗaya, sai a bar annabi. Yake na ita tata ta gare. Wannan yana cikin rahama.
Rahmatan lil alamina ya'ani lil jinni wal insi.
Sai Samarkandi a gurin sai ce rahmatan lil alamin ana nufin mutum da aljan, su ne alamin.
To wakila li jami'il khalqi.
Sai aka ce rahama ce ga dukkanin halittar Allah gaba ɗaya.
To lil mu'mini rahmatan bil hidayati.
Ga mumini annabi alaihi rahama ne ta hanyar shiryar da shi.
To wa rahmatan lil munafiqi bil amani Min al
min al-qatl. Kuma rahama ce ga munafiki wajen samun aminci daga kisa.
To wa rahmatan
Abin da suka yanka lura, munafikan zamanin annabi alaihi sun zauna da shi, amma me suka dinga masa? Kafar wala. Duk abin da zai sai sun yi kafar wala, ba yi nasara ba. Yana sane da su. A shiga masallaci a zauna ana huci, a ɗauki mutumin, a tsammaci mutumin kirki ne, amma leƙen asiri, wani a tsakiyar masallaci, wani a dama, wani a hagu, wani a gaba, wani a baya, duk suna leƙe-leƙe. Ƙoƙari suke su ga wata al'aura ta musulmi su bankaɗa ta. Kullum haka suke, yana sane da su. In an ce rasula wane ya kaza, kai ce ai sai ya zama kuma face.
In shi a nan mu cikin gida mun san haka yake, amma in aka kashe shi a nan, yan uwan za su yaɗa wa waje ta kan maku musulunta, kun shi musulunta ma bin na kusa da shi ke na kashewa. Ya ce haka za a yi. Saboda haka sai ake haƙuri su, dukkanin su ya san su. Shi riga ku zai fita ɗan gwajin da imani gaba ɗaya munafukai. Kuma lokacin sai wani ya mutu, ran da wani ya mutu gagari duk ba a sani ba. Ina mutuwa annabi alaihi mata yawon munafiqun kabiru. Kaga wannan munafincin sa ya ɓaci. Haka ana ce yau babban munafiki ya mutu. To aminci ne, rahama da aka ce ba za a kashe su, rahama ce.
Wa rahmatan lil kafiri bi ta'khiril azabi.
Kuma rahama ce ga kafiri ta hanyar jinkirta masa azaba, a bar shi a duniya ya abin da ya ga dama. Sai ya je ya gyatse sai da lokacin mutuwa. Kuma istisali a zo a tumɓuke al'umma kaf ɗinta, share ta, ko a yi maskunta a juye ta ta zama gurin riƙa ko kannuka yan daina. Ba duk sauran al'umma an musu irin wannan. Shi kafiri sai zama matsayinsa matsayin bishiyar ganji ne ko kuka, haka kafiri yake. Duk ran da bishiyar ganji ta je ƙasa ta gama. Duk ran da kuka ta je ƙasa ta gama. Amma in ka samu geza dan tsaman geta ta je ƙasa ana ruwa ba komai, haka sai ta tashi. Wanda daji dan ta kwanta sai ta tashi, doka an ta kwanta sai ta tashi, sabuwar an ta kwanta sai ta tashi, shine mumini. Azabubuwan yau da gobe suke samun sabab, amma kafiri an jinkirta masa sai ya zo mutuwa.
قال ابن عباس رضي الله عنهما.
Allah dan Abbas Allah kare da gare su da mahaifin ya ce.
Huwa rahmatun lil mu'minina wal kafirina.
Shi annabi alaihi salam rahama ce ga mu'minai da kafirai gaba ɗaya.
To iz ufu mimma asaba ghayruhum.
Domin an kare su, an kiyaye su, an kuma kuɓutar da su daga abin da ya samu waninsu.
Min al-umamil mukazzibati.
Ba daga al'ummai masu karyata manzanni. Take ake halaka su. Wani al'ummar sai aka ƙyale ta. Sai mutuwa.
وحكي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لجبريل عليه السلام.
An hakaito ce annabi tsira da wancan Allah ya ce da malaika Jibril alaihi salam.
هل أصابك من هذه الرحمة شيء؟
Shin wani abu daga wannan rahmar ya same ka Jibril?
قال نعم.
Sai ce eh.
كنت أخشى العاقبة.
Na kasance da ina jin tsoron ƙarshe.
فآمنت لسناء الله عز وجل علي.
Eh, da ana jin tsoron akiba. Duk wanda yake tare da Allah to dinga jin tsoro, bai sanya za su kare da Allah. Gwandara. Eh, wanda kare. Saboda komai a rufe yake, shi kawai ke da sani. Kaga yadda aka yi da Iblis. Iblis Islamic Gazali ya shekara 250,000. Doron ƙasar nan ba inda Iblis bai sa goshinsa ya sujada ga Allah ba. Amma ya yi kare. Sai samu aminci. Da ya ga a rubuce an ce Allah zai koro ta wata halitta daga rahama. Mala'iku suka zo da sauri suka ce ga abin da ya faru, yi mana addu'a. Sai addu'a Allah ya kiyaye ku, Allah ya kiyaye ku, shi bai ɗauki ashe shi ne. Ya zo kalmar abu ɗaya tak. Isjudu li Adam, ya ce ba zai baka, ce shi kenan. Ukhruj minha. Fita daga cikin aljanna. Nan ba a girman kai. Ma man aka anta sujuda is amartuk. Me ya hana ka kai sujada nan wace ka ce ana khairun min dan na fi shi. Shike nan aka la'ance shi har abada ba za a ji kansa ba. Kaga akiba ce. Yace ni tsoron wannan nake ba sai za mu kare da Allah ba. Amma ko amintu. Sai kuma na samu kwanciyar hankali da aminci.
Li sana'illahi azza
wa jalla. Domin yaban da Allah ya mun da fadarsa.
Kaule. Zi quwwatin inda zil arshil makin muta'in sun
amin. Amin. Shi to wannan nasa. Zi quwwati. Ma'abocin ƙarfi. Ma'abocin ƙarfi. Masana suka ce Jibril alaihi salam daga al'arshi zai iya sako doki doron ƙasa ya kuma baka kifta ido ba saboda tsananin ƙarfi. Ba me sirrin ƙarfin? Saboda Qur'ani da zai ɗauka wahayi. Don zancen Allah ne. Ya fi ƙarfin rarrauna ya ɗauke shi. Kuma abu ne mai santsi. Mai santsan gaske.
Yasa sai ga gangaran ba na wasa ban yazo yana cin Qur'ani yana jiya kawai sai ga karatu na kubuce santsi na Qur'ani. To sai da aka shirye Jibril tukun saboda ɗaukan wannan shine zai kowace. Shi kuma wanda za a bawa akwai idraki mai ƙarfi na abin da yake kaɗa shi. Shi yasa ya ce ya je Sidratul Muntaha, iz ya gashe Sidratul ma ya gashe. Duk abin da zai ɗau hankali akwai, amma sai Allah ce ma zagal basar wa ma daga. Daidai da ifta ido ya sauka daga kan abin da ya bai ba. Alayhi salam, abin da ya kawai shi ne a gabansa. Ko da wannan ta zai kowace. Ya ce inda zai arshi maki. A gurin Ubangiji al'arshi mai fada ne, yana da matsayi, shine makinu. Sannan waɗa'i abin yi wa biyayya ne a dukkan halittar da suke sama, kowa Jibril yake bi. Sama shine a can. Amine kuma amintacce. Ya ce tun da Allah ya min wannan yabon saboda kai na ji wani da ban sani. Na samu rahama.
وروي عن جعفر بن محمد الصادق في قوله تعالى.
An rawaito daga Ja'far ɗan Muhammad Sadiq a cikin faɗarsa maɗaukakin sarki.
فسلام لك من أصحاب اليمين.
Fasalamun laka min ashabil yamin cikin suratul Waqi'a.
To ai bika innama waqa'at salamatuhum min ajali karamati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Waqa'at salamatuhum, wato kuɓutarsu ta samu ne min ajali karamati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, saboda matsayin girman Annabi alaihi salam. Salamu laka min ashabil yamin.
Wa qala Allah ta'ala,
Madaukakin sarki ya ce,
Allahu nuru samawati wal ardi, ayata. Qala ka Abu al-Ahbari wa Ibn Jubair, المراد بالنور الثاني هنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Yawa, shi ka Abul Akhbari da Ibn Jubair suka ce abinda ake nufi da annuri sani, wato hasken na biyu anan ko Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa qawluhu ta'ala masal nurihi, ay nuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Hasken annabi alaihi salam shine abinda ake nufi. Allahu nuru samawati wal ardi, yace masal nurihi kamishkat fiha misbah, al-misbahu fi zujajatin, zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytuna la sharqiyyatin wa la gharbiyya yakadu zaytuha yudii'u walau lam tamsashu nar. Wannan sai masu balaga. Yakadu zaytuha yudii'u walau lam tamsashu nar.
وقال
Sahal ibn
قال سهل بن عبد الله السوسري.
At-Tustari. Sahal ibn Allah at-Tustari
المعنى الله هادي
Ma'ana Allahu hadi ahli samawati wal ardi. Allah shine mai shiryar da ma'abota sama da ƙasa.
To summa qala masal nurihi.
Misalin nuri Muhammad shine yace kwatankwacin hasken Annabi alaihi salam
Muhammadin iskana mustawda'an fi asbabi,
mustawda'an fil aslabi, lokacin da yake ajiye a cikin aslab, wato tsatso.
To kamishkatin.
Kamishkatin shine kamar Alkuki ne, sifatu hakaza wa kaza, sifatu kaza da kaza.
sifatu hakaza. Wa arada bil misbahi qalbahu.
Yana nufin misbah ɗin nan shine zuciyar Annabi alaihi salam, shine lagwanin kenan.
To wa zujajati sau'un sadar.
sadarahu. Ita kuma sujaja kwan fitilar, wannan tangaran din, gilas ɗin shine ƙirjin Annabi alaihi salam.
To ai ka annahu kawkabun durri.
Sai kai ka ce shi wato kaukabun tauraro ne durri mai tsananin haske.
Lima fihi min al-iman wal hikmati.
Abin da yake cikin zuciyar na imani da hikima.
Yuqadu min shajaratin mubarakatin.
Kuma ana kudo sano shi ne daga itaciya mai albarka.
To ai min nuri Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Daga hasken Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Waduriba masalul bishajarati mubarakati.
Ribal masal bi shajaratil mubaraka. An buga misalin ne Da wato itaciya mai albarka.
To.
Ita ce zaitun.
To.
Sai ce la sharqiyyatin wala garbiya.
Mubaraka.
Shi zaitun wanda ya fito a sahara, wanda rana ta fito ta faɗi bai taɓa ganin inuwa ba, shine la sharqiyyatin wala garbiya. Babu inuwar safe ba ta maraice. Sahara ce in rana ta fito har ta faɗi za kama a tsaye take kuma, kamar yadda a ce kuma haka take. To duk zaitun ɗin da ya zama wannan, in aka yi mai da zaitun ɗin, in aka kunna fitila kowa zai sai ya maganta saboda tsananin hasken ma. Shi sa ce la sharqiyyatin. Shi balarabe na wannan lokacin ya san me yake nufi. Kwatantawa aka yi da abin da isa ne ya fi komai ƙarfin haske. Da to hasken Annabi alaihi salam daga inda ya ɗau sama kamar haka yake.
Wa qawluhu yakadu zaituha yudi'u.
Faɗar sai kadu zaitu hayu di'u.
Ay yakadu nubuwatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tabinu lin-nasi qabla kalamihi ka haza zait.
Wato annabta Annabi alaihi salam ta kusa ta bayyana, ta yi wa mutane bayani da kanta qabla kalamihi, kafin ma ya faɗa da baki, ka haza zaiti, kamar wannan man ruruwa.
Wa qad qila fi hadhihi al-ayati ghayru hadha.
gairu Allahu a'lam.
Wallahu a'lam.
Ta faɗa an faɗi wani abu ba wannan ba a ce wannan ayar, amma wallahu a'lam.
Wa qad sammahu Allah ta'ala fil Qur'ani fi ghairi hadha mawdi' غير
Nuran wa sirajan munira.
Nuran wa sirajan munira.
Allah ya ambace shi a Qur'ani ba a wannan gurin ba. Ya ambace shi nuran wa sirajan munira.
Munira.
Haske kuma fitila mai haske.
Faqala ta'ala qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin.
Ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Kaga nuru ɗin Annabi kenan sun kitabu ko Qur'ani.
Wa qala ta'ala
Madaukakin sarki ya ce
inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allahi bi iznihi wa sirajan munira.
Kuma ce na arsalnaka shahida. Wato ba a ba da shaida sai wanda aka amincewa kuma aka yi da shaidarsa za ta tsaya saboda adalarsa da cikarsa. To Allah ya ce ya aiko annabi sun ya zama shaida ga al'umman da suka wuce, ga annaban da suka wuce kaf, shi zai shaide su, kuma shi sai zai shaidi al'ummarsa alayhi salatu wassalam. Wa mubashshira, ya albishir da samun rahama ga wayanda suka kyautata suka bi Allah, wa naziran, kuma mai gargaɗi ga wanda suka saba wa Allah in suka ƙi ga makomarsu, wa da'iyan ila Allah bi iznihi, sai mai kira zuwa ga Ubangiji amma da izinin Allah, ba sa kansu shi nasu mai stamfi ne kira, wasu rajan munira, ko fitila ce munira mai haske. Shi Qur'ani ya ce sirajan muniran da Laraba yake magana, da ce sirajan mudi'an sai su tarwatsa. Sirajan mudi'an ya ce shi kirkiri kayansa, amma sirajan muniran to sana ike. So da wata kaga da nuru ake kiransa, da Allah shamsa diya, amma wal qamara nura. Ita rana diya haske ne wanda yake daga kanta yake fita, ita ce kanta take ba da haske. Shi ko wata ba shi da haske, ko sanarwa yake kamar irin carbin da ke tada shi musu ba nuri. In ka samo shi sabo an so daga Saudiya da sai ga an ɗauko cocilan, in ka haska a jikinsa, in ka kashe ko a cikin ɗaki ko mun duhu sai ka gan shi. To shine munir, wanda yake ɗosana haske izuƙa daga wani abu. To tun da aka ambace shi sirajan munira, to ya an tabbatar ba shi ƙirƙira ba, ba shi ake to suka yi da wahayi ake masa alaihi. Sannan wannan ma'anar kuma sirajan muniran, mun kwatanta shi da fitila. Ita fitila idan aka kunna ta sai mutum miliyan su zo su ɗosana, tana nan kuma sai su je su yada. Saboda ka addininsa An zo da shi ne cewa an ba wa al'ummar dama, mutum ɗaya baya nasara, kowa ya ɗau sana ya wakilce shi aje a ci gaba da yaɗawa. Shi yasa ya wannan ya kiran wannan a ɗora wannan, wannan a ɗora shi, shine zai kai takarda, wannan shine zai jagora yaƙi kaza, wannan shi za a sa kaza, saboda 'yan baya su gane sirajan munira ne, kowa haka ake so ya ɗau sana ya ɗora.
ومن هذا قوله تعالى: ألم نشرح لك صدرك.
Nashrah laka sadrak ila akhir as-suwar. Sai sharaha wasa'a shine ya yalwata.
والمراد بالصدر هنا
Wanda ake nufi da sadr huna Alqalbu, zuciya.
القلب. قال ابن عباس رضي الله عنهما.
Ibn Abbas, Allah ya kare da a gare su, ya ce:
شرحه بنور الإسلام.
Ya yalwata ƙirjin Annabi sallallahu alaihi da hasken musulunci.
وقال سهل: بنور الرسالة.
Sali kuma ce bi nuri risalata, hasken sako annabta, manzanci.
وقال الحسن.
Alhassan kuma ya ce:
ملأه حكما وعلما.
Ya cika shi ne hukuman da hukunci, wa ilman, da kuma sani.
وقيل معناه.
Wata faɗa aka ce fassararsa:
ألم يطهر قلبك حتى لا يقبل الوسوسة.
Waswasa. Shin bai tsarkake zuciyarka ba, ba ta karɓar waswasi? Ne nashrah laka sadrak.
To wa wada'ana anka wizrak.
Allazi anqadha
zaharak.
Qila.
Qila ma salafa min zambika, qabla.
yani Abin da ya gabata kafin annabta.
Wakila
arada su kila ayyamin jahiliya, nauyin kwanakin jahiliya, abubuwan da suke cikin marasa daɗi, an tsarkake shi, an rabke masa wannan.
Wakila arada ma as'ala zaharahu.
Zaharahu min risalati
hatta ballagaha.
Abin da ya nauye shi bayan sa da risala, wato na saƙon nan, Allah ya ɗauke masa nauyin hatta ballagaha, har sai da ya isar da ita. Nan shi ma abin lura, idan aka ɗauko wani ƙaton dami, aka ɗauko wata jirgegiyar dila, aka ce ga ta nan, wa zai iya ɗauka? Dole rauna ba zai iya ɗauka ba. In ya ba ma ta buɗe masa ba ma zai iya ɗaga ta, ko murgina ta ba zai ba. Amma wanda aka ɗauko dila tirƙeƙiya, ko aka ɗauko wani ƙaton dutse aka ajiye, ce yana zuwa kawai sai ya ɗaga, ya ɗaga shi sama, ko ya ɗora a kai tafi a guje ya je ya kai inda za shi. Da shi da wannan kayan wanne ya fi nauyi? Shi ya ɗauka. Sai to shi ne Annabi alaihi salam. Kalli nauyin musulunci, in bai ba idan ba zai iya ɗauka ba, zai iya ɗauka. Domin ya ce wa za'ana an kauzar Allah zai an ƙaza zaharaka, ɗauke masa, shi ya iya ɗaukan wannan. In ka kalli tsare-tsaren musulunci da abun da aka zo da shi, ba ƙaramin aiki ba, amma sai saɓe shi alayhi salam. Wannan za ka ga girman sa alayhi salam, ba ƙaramin aiki ne. Ya yi aikin da idan da wato wahalarsa ta fi ka ba mutum farce ka je dinga sassaƙa dutsen kwatarkwashi ko dutsen santolo ko dutsen magon, lokacin yana sai a ce ka dinga sassaƙarsa da farce, kuma haka suka kuma ya kai ya sara.
Hakkahu al-Maridiyu Musulmi.
Wato Mawardi da Sulam su suka hakaito haka.
To wakila amsamnaka.
A naka, wata aka ce mun kare ka.
Walau la zalika la asqatil zunuba zaharaka.
Ba dan haka ba da zunubai sun nauye bayan ka.
To hakkahu Samarqandi.
Shi kuma Samarkandi ne ya rawaito shi.
To wa rafa'ana laka zikraka.
Rafa'ana laka zikraka kuma.
Qala Yahya ibn Adama.
Shi kuma ɗan Adam ya Ce bin nubuwati, da annabta, Allah ya rafa'ana laka zikraka.
bin nubuwati. To wakila iza zukiratu.
Idza
zukirtu zikirta ma'i.
A ce in aka ambace ni sai an ambace ka tare da ni.
To fi qawli la ilaha illallah Muhammadur rasulullah.
fi Sallam.
Wakila fil azani wal iqamati.
Aka ce a cikin kiran sallah da kuma ta da iqama.
قال الفقيه القاضي أبو الفضل: هذا تقرير من الله جل اسمه لنبيه صلى الله عليه وسلم على عظيم نعمه لديه.
Ko mata yi ko a yi asarwaki.
To.
Alfaƙihul qadi Abul Fadl shine alƙali ya ce za ta ƙairu min Allah jalla ismuhu li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Wannan tabbatarwa ce da Ubangiji mai girma wanda sunansa ya girmama, wato ya tabbatar da girman Annabi alaihi salam.
لديه.
La azimi ni'amihi ladayhi, bisa girman ni'imominsa gare shi.
Wa karamatihi alaihi.
Wa sharifi manzilatihi inda, kuma darajar wato matsayinsa a gurinsa. Wa karamatihi alaihi, da kuma karamarsa a gurinsa.
Bi an sharaha qalbahu bil imani wal hidayati.
Ya yalwata kirjinsa da imani da kuma shiriya.
Wa wasa'ahu
li wa'yi ilmi, ya yalwata shi saboda karɓar ilimi.
Wa hamlil hikmati.
Hikimata, da karɓar hikima.
To warafa anhu siqala umuril jahiliyyati.
Ɗauke masa nauyin al'amuran jahiliya daga gare shi, bai yi su ba ko ɗaya.
Alaihi wa baggabahu li siyaratiya.
Ya sa masa kinta.
To wa ma kanat alaihi bi zuri dinihi ala dini kullihi.
Wa kana alaihi bi zuhuri dinihi ala dini kulli. Da kuma abin da yake kansa inda Allah ya bayyana addinin Annabi alaihi salam akan sauran addini.
To wa hadda anhu
da nauyi da kuma fifiko, duk abin da ya zo da shi a ko tsarin ma in ne masu ilimi suka ɗauko aka gwama shi aka yi abin da ke sa comparative analysis, kowane irin muki sai ya yarda na Annabi sai ya kwanci. In shari'a ce, in tattalin arziki ne, ko ma menene nasa shine sun haifa. Ba wai musulunci fi kowa yawa ba ne, bai fi kowa ƙarfin danne mutane ba shi ba. Dan nasa ya fi sauran abubuwa, duk abin da ka zo da shi ka kwatanta sai nasa ya haura.
To wa hadda anhu hudatan aba'i risalati.
Ɗauke masa nauyin wato ita risala
ɗin. To wan nubuwati.
Da kuma annabta.
Litablighihi lin-nasi ma nuzila ilayhim.
Dan ya isar wa mutane abin da aka saukar musu.
Wa tanwihihi bi azimi makanihi.
Kuma girmamawarsa da yin bayani kuru-kuru bi azimi makanihi, da girman matsayinsa.
Wa jalili rutubatihi.
Kuma ɗaukakar martabarsa.
Wa rif'ati zikrihi.
Kuma ɗaukakar sunansa.
Wa qiranihi ma ismihi ismahu.
Kuma haɗawarsa tare da sunansa da sunan Annabi alaihi salam.
Qala Qatadatu.
Qatadatu ya ce
rafa Allahu ta'ala zikrahu fid dunya wal akhirati.
Ya Allah ya ɗaukaka suna, ya ɗaukaka sunan ambatan Annabi alaihi salam a duniya da lahira.
To falaysa khadibun wala mutashahidun wala sahibu salati.
shahidun, Ko ta idi ko ta ɗaurin aure.
To.
Ko ta me.
To.
Wala mutashahidin ko mai yin tsahiya.
To wala sahibu salati.
Ko abocin yin salati.
Illa yaqulu ashhadu anna la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah.
Ya faɗi wannan.
Warwa Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu.
Abu Sa'id al-Khudri Allah ya kare da gare shi ya rawaito.
Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama.
Da annabi mai tsira da amincin Allah.
Qala.
Yace
atani Jibrilu alaihi salam.
Alaihi salam.
Faqala inna rabbi rabbaka
wa rabbuka yaqulu. Ubangiji na kuma ubangijinka yana cewa.
Tadri kaifa raf'atu zikrika.
Ka sanya ake na ɗaukaka sunanka?
Qulta Allahu
wa rasuluhu a'lam, sai Allah da ma'aikin su suka sani.
Qala idza zikirtu zikirta ma'i.
In aka ambace ni za a ambace ka tare da ni.
Qala Ibn Ata'in ja'altu tamamil imani bi zikrika ma'i.
Ibn Ata ce abinda ake nufi ja'altu tamamul imani, an sanya cikar imani bi zikrika ma'i, da ambatan ka tare da ni. In ba a ambace shi ba alaihi to imani bai cika ba.
Musulunci ba wanda ya sai shiga musulunci ba wannan suna. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah ya shiru da musulunta. Dole sai ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sannan ya cika. Bai kiran sallah an bai faɗi wannan suna bai kiran sallah bai yi ba. Bai cika ba. Bai kama ma bai ba cika ba.
وقال أيضا
Alfuka zikiran
جعلتك ذكرا من ذكري فمن ذكرك ذكرني.
ga zikiri na. Wanda ya ambace ka ambace ni.
وقال جعفر بن محمد الصادق
Jafar ɗan Muhammad Sadiq ya ce
لا يذكرك أحد بالرسالة إلا ذكرني بالربوبية.
Wanda zai ambace ka da risala cewa manzo ne kai sai ambace ni da rububiyya cewa ni ubangiji ne.
وأشار بعضهم في ذلك إلى مقام الشفاعة.
Za mu kame shafa'a Wasu kuma sun yi nuni a wannan cewa mukamin shafa'a ce ake nufi.
ومن ذكره معه تعالى
Daga cikin ambatansa tare da shi maɗaukaki
أن قرن ɗa'atahu ɗa'atahi
da'atahu bi da'atihi sai ya sanya haɗa biyayyarsa biyayyarsa ce. Ni wanda ya bi annabi alaihi salatu to Allah ya bi.
Wasmahu bismihi.
Kuma haɗa sunansa da nasa.
Faƙala ta'ala أطيعوا الله ورسوله
Maɗaukakin sarki ya ce Ati'ullaha war rasula.
وآمنوا بالله ورسوله.
Rasulihi shine.
فجمع بينهما بواو العطف مشركة.
musharrika. Ya haɗa su da wawul adafi. Ati'ullaha war rasula.
ولا يجوز جمع هذا الكلام في غير حقه صلى الله عليه وسلم.
Yace bai halatta ba haɗa wannan zancen a cikin haƙƙin wani ba annabi alaihi salam.
حدثنا الشيخ أبو علي حسين بن محمد الجياني الحافظ فيما أجازنيه وقرأته على ثقة عنه.
A dare ya ce. Na ga sai mu tsaya nan. Aka haddasa shi Abu Ali Hussein Mahmud Jayyani Al-Hafiz.
To.
Mu tsaya nan.
الحمد لله.
Alhamdulillah. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. Yau sai ga wata. Me zan sa? Me zan ce da larabci? Ɗaya ga wata. To, sai ta yi daidai. Gurrata Ramadan.
Assalamu alaikum. Allah ya ƙara mala lafiya, Allah ya ƙara masa kusanci da annabi, ya saka masa da alheri. A algatu malam, gashi yanzu mun ji cewar rayuwa ba ta da tabbas sai abin da Allah ya ƙaddara wa ɗan adam. To algatu malam, yaya za mu lura da kanmu domin kar mu sake da wannan fili na rayuwa na duniya, saboda ba tabbas sai abin da Allah ya kaddara wa ɗan adam, kamar yadda aka faɗa a yanzu? Assalamu alaikum.
Ina jin kamar ban waye da tambayar.
Na'am, cewar idan dai mutum yana fili wannan sai abin da Allah ya yi, tun daga shaidan shi ma da ga matsayin da.